To masu kallonmu, muna godiya da yadda kuke kasancewa da ita wannan tasha, kuma muna ƙara taya al'umman musulmi dangane da dai wannan wata na manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma muna gaida shi wannan babban mawaƙi shine Sani Aliyu. Muna godiya ƙofar ƙaura Katsina, muna godiya sosai da waɗannan baitoci da aka fesa, muna godiya sosai.
Rera ma'aiki sallallahu.
To za mu koma kuma wajen malam, da matan dai za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To ga ta malam,
To muna magana akan eh muna magana akan ainihin at-ta'qibat.
kun bayanai akan yawwa abu yawwa,
Muka faɗi ainihin tasbihin Fadimatu Zahra.
na'am ga ta malam.
To don haka shine wannan da a taƙaice shine magana akan tasbihi na da aka ce tasbihu Zahra ko tasbihatu Fadimatu Zahra alaiha salam, shine ainihin wannan abin da ake magana.
To na'am ga ta. To bil munasaba yawwa ga ta malam, duk da yake dai ba ku yi da bayanin ba, kamar za mu ga cewa kamar ban san ba da dai kamar wannan abin ɗin yayi, kamar wasu ya ga cewa wasu da an yi sallama fir sai ga cewa sun fice da masallaci, kawai suna nuna cewa ma kamar tsaya kai wannan abubuwan kamar ka zo da wani sabon abu.
Na'am. To. To kaga
Shin kamar in ya danganci cewa in za a an ga ta'aqibata da kuke ambata cewa sun kama cewa mutum shi kai ne da koko har tare da liman duk ana iya yin su, koko ya ne abin yake daidai? Eh,
wannan ya danganta, don idan muka kalli fitar mutum daga masallaci ana idar da sallah, kaga ba mu san meye uzurinsa ba.
na'am, eh haka yake, haka yake ga ta malam.
Musamman halin rayuwa da ake musamman a irin ƙasashenmu, musamman Najeriya, za ga cewa baka san uzurin mutum ba.
Na'am, eh sosai, eh
Su tasbihu waɗannan ta'aqibat ɗin abubuwa ne da suke mustahabbai, ana so a yi. Idan mutum ya idar da sallah, kaga ya idar da al'amarinsa na wajibi, yana da yancin kada ya yi wani ta'aqib.
to gata. Na'am, na'am gata. Na'am, eh
Allah iyaka shi bayan idar da sallah mutane su sani.
na'am gata malam.
Addu'a lokacin karɓa addu'a ne shi wannan lokacin.
To
Kuma shi wannan addu'o'in addu'o'i ne waɗanda suke lokacin karɓar su ne idan an yi.
eh
Kuma mutum yana cike da buƙatu.
to gata malam.
Ko ba haka kaga kenan shi kenan idan ba wata larura ba ne, kaga ya kamata kenan mutum ya tsaya ya samu wannan falala ɗin.
Na'am gata malam. In yana buƙata to ga eh to na'am,
Amma ba dan ya tashi ya fita sai mu ce mun zarge shi ko munafiki ko a'a, ba irin wannan ba.
eh to kuma shi yalla wasu sai ta ganin kamar ba hida.
Abu ne a'a ba haka ba ne. Ai abin aka ce ba wajibi ba ne, me ake nufi?
To
In ya ga dama yayi, in ya ga dama kai yayi.
gata malam.
Tana iya yiwa yana da wani uzuri, wannan lokacin ne bai samu ba, amma watakila wacce sallah mai zuwa ko akwai wani lokacin sallar da yake warewa kuma ya waɗannan abubuwan.
Na'am, wata sallah.
Tana iya yiwuwa ma akwai lokacin da yake warewa yake ganawa da ubangijinsa ya waɗannan addu'o'i ɗin.
Na'am gata. Na'am,
Ko ba haka ba ne?
eh na haka yake
To kaga ba lallai abin zahiri kullum za mu ringa ainihin ƙoƙarin sai mu ce daga ya tashi tunda Allah bai wajabta masa ba kai ka zo ka wajabta masa.
amfani da shi. To gata malam.
Allah bai ce masa wajibi sai ya yi ta'aqib ba, kaga kai ba ka wajabta masa ba.
Eh haka yake gata malam. Na'am, ahsantum. To na'am gata malam.
To wannan ta janibin wannan. Mun faɗi waɗannan ta'aqibat ɗin, muka ce akwai kabbarori guda uku.
Yawwa. Na'am gata malam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar bayan an yi sallama.
Na to gata malam.
Yawwa, ga kuma salatin annabi da ake, za ka ga duk wuraren da mabiya makarantar Ahlul Bait suke shi salatin annabi mun ce a ko'ina salatin annabi abu ne wanda ake da buƙatar sa.
Na'am, na'am gata. Eh
Don haka za ka ga bayan an idar da sallah ɗin kuma sai ka ga ladani ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
na'am gata malam. Na'am.
Sai ka ga an haɗu gaba ɗaya an ruɗe masallaci, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Ƙwarai sosai. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ƙwarai haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai ka ga sai an yi shi har guda uku.
Ƙwarai haka yake gata malam.
To in an yi fiye da haka shi salati ga annabi sai dai ya kaɗan baya yawa, ko mu ce baya yawa baya kaɗan, amma yawaita salatin annabi haske ne a gare mu ranar alkiyama.
Na'am. To na'am gata. Allahu akbar.
Allah ka sada mu da fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka haɗa fuskan mu da shi ranar alkiyama, ka sa ya cece mu dan albarkacinsa dan kuma matsayinsa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Allahumma amin. Allah ka amince mana gata malam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilahi amin. Allahu akbar. Ilahi amin. Allah amince mana gata malam.
Yawwa, to don haka akwai ainihin addu'o'i na bayan an idar da sallah ɗin nan, kamar irin waɗanda ma aka ce idan mutum yana yawan mantuwan karatu ko kuma yana son ma ya samu basira, ƙwaƙwalwarsa ta buɗe, ya ringa abin nan bayan idar da sallah ɗin nan, subhana man la ya'tadi ala ahli mamlakati, subhanar ra'ufir rahim.
To gata. Na'am gata. To gata. Na'am.
Irin waɗannan addu'o'in suna nan idan da wanda dai sai ba matsala ko irin ta ɗan group ɗin wannan WhatsApp ɗin, za mu yi ƙoƙarin sai mu ɗan tura wannan addu'a ɗin da ake karanta ta a abin nan.
Addu'o'i to. Aha. Eh, eh. Na'am ga ta. Eh. Na'am ga ta malam. To.
Allahumma ij'al li fi qalbi nuran wa basaran wa fahman wa ilman.
Na'am ga ta malam.
Ka gani, subhana man la ya'tadi ala ahli mamlakati, subhana ar-raufir rahim, Allahumma ij'al li fi qalbi nuran wa basaran wa fahman wa ilman.
Mhm. Di ala ahli ma. Na'am ga ta malam.
To irin waɗannan addu'o'i ɗin ana yin su saboda ainihin neman fatahi na karatu da neman buɗi na ƙwaƙwalwa, a samu basira wajen karatu.
To ga ta malam. Neman to. Na'am. Allahu akbar.
Allah ya ƙara mana, Allah ya ba mu basira da fahimta ta addinin nan da kuma abin da muke karantawa, kuma ya ba mu ikon aikata abin da muke karantawa.
Mhm. Na'am. Allah. Ilahi amin. Ilahi amin, amin, amince mana ga ta malam.
To kaga kenan yanzu mun yi ainihin wannan, sannan kuma akwai abu na gaba, akwai a yawa.
Mhm. To ga ta.
To shine dai kusan waɗannan su ne at-ta'aqibat ɗin da ake magana.
To.
Yawa.
To ga ta malam.
Na.
Gashi lokaci yayi na tambayoyi.
To bismillah insha Allah babu matsala.
Eh. To ga ta malam. A taƙaice dai shine muna sanar da yawwa. Na farko dai muna sanar da masu kallon mu cewa an buɗe layi wanda ake kira da shi, saboda haka wanda ke tambaya wadda ta shafi shi wannan maudu'i wanda ake magana a kan shi, to yana iya bugo waya sai ya tambaya, sai mu miƙa wannan tambaya ɗin wajen shi malam, sai ya zama cewa ya amsa mana ita wannan tambaya ɗin. Da fatan Allah ta'ala ya ci gaba da kasancewa tare da mu da inda muke. To ga ta malam, tambaya ta farko shine, shin ko ya halatta ya zama cewa mutum ya yi ƙunuti cewa ba tare da larabci ba, kawai yawwa da wani yare, kamar yanzu sai zama cewa ina jin Hausa, to sai zama kuma ba ni jin larabci, shin yawwa zai zama in ambaci waɗannan abubuwa alhali kuma cikin sallah ne wajen ƙunuti, ko kuma da wani yare kawai Ingilanci ko kuma Faransanci ko kuma wani yare dai daban dai a taƙaice ga ta ma.
Wato ya kai alqunut da wani yare kenan. Da za ka yi ta jerowa buƙatun. Haka ne. Na. To shi alƙunuti ɗin abin da aka fi so shine mutum ya karanta addu'a da aka rawaito ta daga ma'asumai, abin da ake ce musu al-ma'thurat, daga ainihin annabi ko daga cikin ɗaya daga cikin a'imma.
To na'am gata. Na'am gata ma.
Sannan kuma ko da cewa kai Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad alƙunuti yayi, ba a ce wai ga wani dogon larabci da mutum zai yi a alƙunut ba.
To gata malam. To na'am gata.
A ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, alƙunuti yayi.
Na'am gata. Na'am. Eh.
Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, alƙunuti yayi.
Na'am ga. To.
Astaghfirullah, Allahumma ighfir li warhamni warham, Allahumma ighfir li warhamni, ko ba haka ba?
To. Na'am ga to ga. Eh, haka yake gata malam.
Kaga wannan.
Eh, haka.
To amma idan mutum wala Allah tana iya wa mutane, wataƙila ba zai iya wannan ba.
Eh, na'am gata.
Yana to da yawa daga cikin ainihin akwai malamai da suka halatta wannan, mutum yana iya roƙon abin da zai roƙa da Hausa.
To amsa.
Allah ba shi da yare ai, kuma ba haka ba ne, balle mu ce baya jin wani yare ko yana jin wani abin nan.
Na'am gata malam. Eh, haka yake. Eh, sosai haka yake.
Don haka duk abin da mutum ya abin da ya, amma dai an fi so a yi shi ɗin da ainihin a samu addu'a da aka rawaito ta daga ma'asumai a karanta.
To gata malam. Mhm. To gata malam.
Ba kuma mun faɗa ba wani dogon larabci ne ake yin addu'a ba.
To. Mhm.
Alhamdulillah ma an aka faɗa duk yayi, astaghfirullah duk yayi a cikin abin nan.
To gata malam. To madalla gata malam.
Kaga ai an yi addu'a kenan, an yi qunut.
Eh, ƙwarai haka yake.
Na'am.
To gata malam, sai tambaya ta gaba ita ce wai shin ya ne ake taimama?
To ita taimama kamar kuma ma ba to alayi halin, amma a can baya mun daɗe muna yin karatu a kan taimama, amma a gurguje yanda ake taimama shine mutum zai ainihin zai cire zobe, inda zobe a hannunsa zai buga ƙasa haka, sai ya zamanto cewa ya shafi daga matsarar gashinsa da waɗannan hajibai ɗin da nan nahiya ɗin.
Eh. Duk da yake kamar can baya an eh. Mhm. Na'am. Mhm. To gata malam. Gata malam, mun samu mai kira. Assalamu alaikum Hajiya Hauwa'u, muna miki barka da isowa cikin wannan fili.
Eh. Kana ji na, malam?
To bismillah muna jin ki.
Muna jin ki sosai. Bismillah Hajiya.
Eh, tambayar da nake yi, wa'annan izala ne ko 'yan shi'a ne?
Na'am. To
To bismillah, musulmi ne.
akwai tambaya kenan ko?
Ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani dangane da haka nan ɗin?
Eh, tambaya nake yi, nace
To
shi'a ce ko izala ce wannan?
To musulmi ne mabiya makaranta Ahlul Baiti.
Yauwa.
Musulmi ne mabiya iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To.
To ta tahi.
To.
To ga ta malam kun ji.
Yauwa, to shine kuma bil munasaba ita tambayar ita wannan ya take, daga ina ne?
Na'am. Eh. Daga Kaduna ne.
To yauwa, shine kamar yadda muke ta bayani, mutane sukan shan mamaki wai an ce waɗannan mabiya makarantar Ahlul Baiti ce, yayin da ya zamanto cewa ga wasu nan suna mazhaba daban-daban.
Eh. Makiya hawa. Eh. Eh.
Misali akwai mazhabobi daban-daban waɗanda shekaru aru-aru bayan tafiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama waɗannan mazhabobin suka samu kuma ake bin su.
Eh. Na'am. Na'am. Eh.
To amma kuma ga wata makaranta wacce ita kuma Annabi ne ya kafa ta, Annabi ne ya assasa ta, kuma da Annabi zai bar duniya sai ya ce abu waɗannan mazhabar su za a bi, su za a bi.
Allah gata malam. Na'am gata. Aha.
Sai kuma ake ta mamaki, sai ka ji an ce ai makarantar Ahlul Baiti, amma mutane ba su da laifi, ba su sani ba ne.
Kamata eh eh gaskiya ga.
Na tabbata mutane ba su sani ba ne, domin in sun san cewa wannan makarantar ta gidan Annabi ce kuma Annabi su ya ce a bi, to mutane ba su da matsala da Annabi kuma ba su da matsala da iyalan gidan Annabi.
Eh to. Na'am. Eh.
In dai ba waɗanda su kuma suke bin waɗanda suka kashe Ahlul Baitin ba, waɗanda suke murna da kisan Ahlul Baiti da ma suke kashe Ahlul Baiti kuma suna son waɗanda suka kashe Ahlul Baiti kuma suna kashe masu bin Ahlul Baiti, in ba su ba za ka ga babu wata matsala.
Eh. Na'am. Eh. Mhm. Na'am. To ga hata malam mun samu wani kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, salamu alaikum Malam Ibrahim Musa, muna maka barka da isowa.
Amin wa alaikum assalam. Ina gaishe da manya-manyan malamanmu.
To almajirai ne insha Allah.
To muna gaisuwa sosai, sannun ku dai da
Ina yau malam kuma barka da zuwa.
To barka ka dai.
alhamdulillah, ina jin ku.
Yawwa muna.
Allah ta'ala ya saka muku da mafi alkhairi.
Amin Allah mana.
Amin saboda manzo Allah. Yawwa.
Yau
Kuma Allah ta'ala ya mana jagoranci.
Amin dan Rasulullah.
amin amin. Ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani Malam Ibrahim Musa?
Eh, alhamdulillah, babu wata tambaya, gaisuwa ce.
To mun gode, Allah saka da
To madalla, muna godiya
Allah ta'ala ya
alkhairi.
sosai.
saka muku da mafi alkhairi.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Amin amin, sannun ku dai.
Jazakumullahu khairan.
To
To mun gode ƙwarai da
Allah
wa antum
gaske.
ta'ala ya sa ku tashi lafiya.
kazalik. Antum muna godiya.
To mun gode ƙwarai da gaske. Na.
To ga ta malam.
Yawwa. To
Yauwa, sai wagga tambaya dangane da kaifiya yadda ake taimama. Kun ɗauko ga.
yawwa, to shine kamar yadda na fara bayani, in aka buga sai ya zamanto cewa nan daga matsarar gashi ɗin nan haka za a bi nan sai a sa hannu, zai zama na an sa hannun an rufe nan gurin da nan, sai ya zamanto cewa an shafa haka an rufe da kan gira da kuma sai a taho kan hanci.
Yauwa. Mhm. To. To ga. To. Na'am.
Ka gani haka ake yin ta.
To ga ta malam. Aha. To ga ta malam.
Yawwa, haka ake shafar fuska.
Kenan ba sai an shahi.
A ba maganar fuska ba ne, nan ana shafar goshi ne da nan da wannan na ɓangaren ke wannan ake shafa.
To ga ta. Goshi ne. To. To ga ta malam.
Shi ne da hannu da nan haka haka haka, sai kuma a yi haka a shafi nan a shafi nan.
Na'am. To ga ta malam.
Wato in aka buga sau ɗaya sai a shafi haka, sai a yi haka in dai ana kallo, in dai ana kallo na kaga kenan, sai a ƙara bugawa sai a shafi nan a shafi nan.
Kenan eh. To farkon gashi. Mhm. Na'am ga ta malam. Eh ƙwarai.
In aka yi haka na'am an yi sujjada, an yi taimama kenan.
To ga ta malam mun samu wani mai kira ɗin. To salamu alaikum Malam Garba daga Kaduna, Nigeria, muna maka barka da isowa cikin wannan fili. Alo, salamu alaikum.
Yawwa, barka dai, ina
Yawwa, barka da isowa.
sallama ta addinin musulunci. Assalamu
To muna
Yawwa, muna godiya sosai.
alaikum.
Ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani?
Eh, ina son na san karin bayani ne akan mu masu saurara.
To bismillah.
To
So da yawa mutane sukan bani mamaki,
Eh ha?
na'am
akan kira waya maimakon a yi tambaya akan abin da mutane za su fa'idantu, tunda shi malam yana bayani ne kuma mutane suna karuwa suna sauraron abin da suke
na'am na'am,
Na'am.
da yake faɗi. To ya kamata mu masu kallo da Allah mu riƙa tambayan abin da zai za mu ƙara samun fa'ida da
Mhm. Mhm.
haka ne,
ilimi akan tambayan da za mu yi.
haka ne.
Mhm.
Amma kamar tambayan da wannan ce, ni ban ga dalilin tambayan haka ba, tunda ba tambaya ba ne da mutane za su fa'idanci da shi.
Mhm.
Da fatan za mu gyara mu masu sauraro.
So
Mm. To muna godiya sosai.
na'am.
To ga ta malam kun ji.
To alayi halin kusan na nuna dai yadda ita taimama ɗin nan take.
Na'am.
Haka ɗin nan da nan shi ne da nan nan shafar da nan da nan shi kenan an yi taimama.
Na'am. To ga ta to ko ana mata niyya ga ta malam ita taimama?
Eh to a daman shi ayyuka gaba ɗayansu sai da niyya. Allah iyaka mun yi bayani cewa idan mutum ya zo zai yi aiki ba sharaɗi ba ne a makarantar Ahlul Baiti cewa sai ka karanto niyyan nan da baki ka ce nawaitu kaza kaza kaza, ba sharaɗi ba ne.
Eh. Eh gata. Na'am ga ta malam. Eh, to ga ta malam.
Amma ba an ce fa kada kai niyya, amma ka yi da nufin cewa ai sa ka aka yi lalle sai ka yi haka, wannan ba aini baya daga cikin abin nan.
Na'am.
Amma ba an ce kuma kada kai ba ne.
To ga ta malam. Mhm.
In mutum ya ji cewa a zuciyarsa sai ya kaddaro Nawaitu kaza, nawaitu kaza, wannan ya rage nasa.
Eh, to gato.
Amma ba ce aka ce sai ka yi hakan ba.
To sai ya bayyana ba. Na'am.
Yauwa.
To ga ta malam. To muna godiya ga ta malam. Sai abu na gaba shine, shin ko ya halitta sujuda akan 'yan yatsu?
To shine wannan shi ma kamar kusan mun yi bayani wani zama da ya gabata.
Eh, eh, na'am.
Amma a sani cewa ita sujjada ɗin nan kamar yadda muka yi bayani, na farkon abin da ake sujjada a kansa shine ƙasa.
Eh, Allah ta mana. Eh, ƙwarai.
Idan ba a samu ƙasa ɗin nan ba ko ba a samu abin da ake sujjada a kansa ba, to sai aka ce za a iya yin sujjada a kan auduga ko kuma katan.
Na'am ga ta mana. To, to.
Katan ɗin nan da Hausa ban san menene ake ce masa.
Kitani dai haka mutane suke.
Kitani ko?
Na'am lagata.
To ala halin ban sani ba inda wani sunansa da Hausa ana ce.
Na'am gata mana.
To kusan shi katani ɗin ne kaman abu ne ce da ya kama da auduga ɗin, da ya kama da auduga ɗin.
Allah gata mana. Aha. Kirtani au. Na'am gata mana. Aha.
To za a iya yin sujjada a kansu, duk da kaga ana yin tufafi da su, amma in an rasa waɗancan abubuwan da ake sujjada a kansu sai a yi sujjada a kansu.
To gata mana. Mhm. Wanda aka ambata to.
To ana son kuma in kuma ba a same su ba sai a yi mutum ya sujjada a gefen tufafinsa, kamar leɓen rigarsa haka sai ya sujjada a kai.
To. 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 Na'am. To.
To idan ko to kuma da ana son in dai har akwai kayan da yake cewa kayan daga su auduga aka yi.
To gata malam, mun samu kira daga Nijar. Salamu alaikum Malam Aliyu daga Nijar, muna baka bakara su isowa.
To ta katse kenan.
Ya Allah. To ga ta malam.
Yauwa, kayan da suke jikinsa ana so idan bai samu abin da zai sujjada a kai ba, ya zama na kayan jikinsa da zai sujjada a leɓen su daga wannan audugan ne ko katan ɗin da aka yi da aka yi su.
To malam kuna. Aha. Mhm. Eh. To. Na'am. Mhm.
To idan duk waɗannan bata samu ba, to shine sai ya sujjada a kan bayan hannunsa.
To ga ta. To.
Eh, idan hakan bata samu ba, a jere ne, tasalsul ne.
Na'am ga ta malam. Kenan a taƙaice dai wannan shine eh.
In ba a samu waɗancan ba, ba a samu auduga ɗin ko wannan ba, ko kuma ba kayan tufafin watakila 'yan guntaye ne da ba za a iya janyo leɓen riga a yi sujjada a kai ba.
To ga ta malam.
Na.
Afwan dai ga ta malam. To salamu alaikum Malam Bashir daga Ghana, barka da isowa cikin wannan daga Kwatano, muna maka barka isowa.
Salam. Ina kallon TV Alwilaya ne.
Yawwa bismillah.
To masha Allah.
Daga sun aza lambobi na je tambaya haka.
To Malam Bashir.
To.
To, na ɗauki lambar na kirawo.
To.
To bismillah.
To muna ji insha Allah.
Daga garin Kwatano, eh.
To muna ji.
Yawwa malam, muna lafiya ko malam?
Bismillah, muna sauraron ka.
Eh,
Alhamdulillah.
Eh, ni zan je addu'a ne bisa wannan fili na ku mai ƙayatarwa. Muna fatan wannan fili mai albarka mai daraja Ubangiji Allah ya sa albarka.
na. Amin saboda
Allah ya ƙara muku
Amin ilahi amin, Allah amsa.
amin ilahi amin ilahi amin
ƙarfin imani da
Muna godiya sosai da wannan kyawawan addu'o'i da ake yi.
ilahi amin mun gode. To Allah ya ƙara zumunci ƙwarai da gaske.
Ubangiji Allah ya sa muku albarka, Allah
Malam Bashir.
Ilahi amin
Allah
kuma ya ƙara ƙarfin imani da
ilahi amin.
bayyana bi.
To ƙwarai to mun gode
mu da ku gabaki
Sai
ƙwarai da gaske.
ɗaya Allah ya kare.
kuma dai an yi haƙuri da tambayoyin jama'a, eh ƙwarai.
Haka ne.
Muna jin
Daman
To babu laihi.
daɗi wallahi ƙwarai, Allah ya sa albarka.
shirin ai na jama'a ne ko?
Babu laihi, muna godiya da wannan kulawa taku Malam Bashir.
Eh, yauwa. To shirin ai na jama'a ne dama.
To tsala akwai wani mai Alhaji a ta yanke to.
Yauwa.
To ga wata malam.
To muna magana akan wannan. Idan ya zama na cewa ba a samu tufafin ba, in tufafin na auduga ne ko katani ɗin, to ba matsala sai a yi sujjada a kansa.
Yawwa. Eh.
In ma ba na katanin ba ne sai a yi sujjada a leɓen tufafi ɗin.
To
In kuma duk hakan ba ta samu ba shine za a zo kan hannu ɗin, bayan hannu a yi sujjada.
tufafi da to. Eh. To kenan hannu.
Ba wai lokaci guda tashin farko mutum zai ɗora bayan hannunsa ya sujjada a kai ba, sai an rasa waɗancan jerin abubuwan da za a yi sujjada.
To.
Sannan idan mutum yana cikin guri na.
To. Afwan dai ga ta malam. Salamu alaikum Malama Rabi'atu daga Jos, muna maka barka da isowa cikin wannan fili.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
A Rabi'atu barka Rabilu.
Malam Rabilu Baba.
Rabi'atu ga. Afwan dai, barka da isowa cikin wannan fili.
Alhamdulillah.
Yawwa sannun ku dai. Ko akwai tambaya ko neman ƙarin
Tambayan da nake so yi.
To.
Na?
Na?
To.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, muna ji.
Wa alaikum assalam, muna sauraron ka.
Tambayan da nake so in yi shine na ji jama'a da dama suna yawan faɗin cewa kamar mabiya Shi'a suna zagin sahabbai.
Aha.
Ba sa son sahabbai. To mene ne gaskiyar magana akan haka din?
To lalle ba haka ba ne.
Yauwa shikenan.
Lalle ba haka ba ne.
Yauwa, to shikenan an ba da amsa ko?
Yauwa, shine dai a taƙaice.
Yauwa. Ai shi
Eh, illa iyaka kawai ana faɗin abin da ya faru a tarihi ne kawai, kuma wannan ba zagi ba ne. A taƙaice kenan.
yauwa.
To ga ta malam, shin
Yauwa.
dangane da wannan bayani kuke yi sujuda.
Yauwa, an fahimci a jere da muka bayani ko?
Yawa. Mhm.
Yauwa, ba kawai da ga mutum ya ga dama sai ya sujada akan hannu ba.
Mhm. Yawa.
Yauwa, sai an rasa waɗannan matakai a jere ɗin.
To.
Sannan kuma idan mutum yana cikin guri wanda mutane ba za su fahimce shi ba.
Eh.
Makarantar Ahlul Bait kullum ta ginu akan cewa tana so mutane su zauna lafiya da juna.
Eh.
Kana cikin mutane za ka yi sujada su ba su fahimta ba, ba ka samu abin da ya kamata su sujada ba, kuma in kai sujada ba za su gane ba.
Ah, to. Eh. Eh.
To saboda sai su nesanta su yi gaba da abin da ba su sani ba. To ya halatta kai sujada akan abin da suke sujada.
Eh, ƙwarai.
Sallaka kuma ta yi.
To kenan in na zo masallaci ni ga kabet ne kamar yanzu Saudiya masalan.
In ka zo masallaci ka ga kafet kuma ka zo da turba ka sa, ba za su fahimce ka ba.
Na'am gata.
Wataƙila in a Saudiya ne masu ƙarshen ta su kama mutum su gutsire masa wuya.
Kama nan eh,
Abu ne mai sauƙi a wajen su akan ko ƙaramin abu su kaga sun sare wa mutum wuya, su ce masa, su ce mushriki ne wannan, rafidi ne, sai yana zagin sahabbai, sai a sare masa wuya.
lalle ko a mashirankantar da nan
Ka gani ko?
To ga ta malam dai mun samu mai wani kiran. Salamu alaikum Malam Ibrahim daga Libya, barka da isowa cikin wannan fili.
Muna lafiya.
Yawwa, barka dai.
Barka, muna lafiya ko.
Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya kuma.
Lafiya da wallahi. Kai malami, gada tuna mun kai wata lamba ce muke nema, ka gane.
To bismillah.
Hakan na an kai.
Aha.
A to.
Barka, muna lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
To.
Ko akwai tambaya ko neman ƙarin bayani?
To wallahi tambayar da gare mu, kamar muna son mu ji miye bambancin da muna jin waɗansu na kira suna waɗin izala ko shi'a. Mene ne bambancin izala da shi'a?
Duka musulmi ne. Shi ne ba.
So ya kamata mutane su fahimta bambanci. Makaranta ce mu wannan makaranta ce, shi'a makaranta ce da take bin iyalan gidan annabi wanda annabi ya ce a bi.
Sana. Ƙwarai haka yake.
Ko ba haka ba? Kuma ba ma kafirta kowa, ba ma cewa na kafiri ne dan baya makarantar da muke.
Gata. Gata. Eh.
A'a, dan musulmi wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to abin da ya fahimta ya je ya aikata abinsa ba tare da ya kafirta wani ba, shine ko abin da muke magana.
Ƙwarai haka yake gata mana. Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
Yawwa.
Mhm. To gata malam, afuwan dai gata malam, wani yayi dai wata tambaya.
To
Shi ne dangane da mutum yammance bai yi sujuda ba. To wai kafiyar da zai ramanta sai kamar yadda kuka yi bayani can baya cewa ya zai rama wannan sujuda bayan ya hita daga sallah.
na To shine idan mutum ya manta bai sujjada ba, muka ce ya sujjada ƙwaya ɗaya kenan.
No. Eh.
To sai da ya manta, misali yana cikin raka'a ta ɗaya sai ya sujjada ƙwaya ɗaya bai ƙwaya ɗaya ba, ko kuma a raka'a ta biyu ko a ta uku ko a ta huɗu ya yi ɗaya bai ɗaya ba.
Mhm. To. No.
To in ya idar da sallah bayan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ya koma sai ya rama wannan ainihin sujjada ɗin.
Aha. No. To ga ta malam.
Yawwa.
To muna godiya dai ga ta malam, kuma muna sanar da masu kallon mu cewa an lokaci ya ƙare, kuma muna ba su haƙuri cewa sai ya zama cewa kasa ya zama cewa suna ta bugo waya kuma an rufe abin nan ɗin shi.
Yawwa.
Insha Allah. To ga wata malam, shin ko akwai jawabi na ƙarshe wanda za ku yi saboda lokacin ya riga ya mana halinsa da yadda yawwa shine eh lalle sai ya zama cewa a taƙaice yawwa a lokacin ya riga abin nan kawai dai ko akwai kulasa abin da za ku yi abin nan.
To yan abubuwan da aka rubuto sun ƙare ko? To ala na wanda suka kuka rubuta na ga kun to shikenan ala ayyi halin. To shine din da a taƙaice kulasa yanzu mun yi magana akan abin da ya mun yi sallah cikakkiya.
No. No.
Mun kama tun daga kabbara harama, tun daga tsarki har zuwa abin da ya shafi sallama.
Mhm. To ga ta ma.
Yanzu mun yi sallama har mun zo yan ta'aqibat, addu'o'i da ake bayan an yi da sallah.
Eh, ƙwarai. Eh, ƙwarai. Mhm.
To kaga kenan nan abin da ya shafi abu gaba za mu bayani ne akan kuma abubuwan da ya shafi shakku da dai sauran wasu matsaloli na sallah ɗin da sauransu.
Mhm. No. To.
Mutum yana sallah ya fuskance su, shine abin da in Allah ya nuna mana zama na gaba za mu tattauna a kai.
No. To ga ta malam, muna godiya kuma Allah ya saka da alheri irin wannan ƙoƙari da kuke kuna baro gidajen ku ga ta malam.
Na yawwa, to amin saboda annabi da annabi. So wazifa
Muna godiya dangane da wannan amsa tambayoyi da kuke yi.
Allah ya datar da mu
Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa asiri. To shi kenan dai masu kallon mu dai muna ba da haƙuri cewa ga lokaci ya riga ya mana halinsa.
saboda annabi.
A nan muke muku bankwana a madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin, muke muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.